Jaruma na TV za mu je mu leko don mu samu labarai masu kyau da daɗi.
Ina ma abota muradin sauraron ƙayatattun labaran littattafan Hausa? To ga wani albishir. Khadija Usman ta buɗe maku gangariyar tasha mai suna Jaruma na Bell TV, inda za ku samu daɗaɗɗen labaran da za su ƙayatar da ku. Saura da mi kuma ku hanzarta zuwa ta
Bismillahirrahmanirrahim. Katafaren falo ne da ya amsa sunansa falo. Komai ya ji iyakar ji fiye da tunanin mai hasashe. Ga wani sassanyen kamshi mai kashe lakar jiki da tsaida gudun jini na tashi. Lallai wannan baiwa ta isa a kira ta sarauniya. Ta haɗu ta magaji da haɗuwar. Ga ƙwarjini irin wanda kowa ya san masu mulki da shi. Tana kishingiɗe ne a amintacciyar baiwarta na gefenta, da alama hira suke yi. Da fuskokinsu dukkansu ɗauke suke da murmushi. Sai bayi biyu kawai a falon. Ɗaya na tausa mata kafafu, ɗaya na yanka mata tufa a ƙaramin filet. Sallamar mata saka ta maido fararen idanuwanta kanmu. Da sauri Amatar Rahman ta tare yin tana faɗin, "Gaskiya Umma, sai kin biya." Murmushi Gimbiya Munaya ta yi mai kayatarwa cikin nutsatsiyar muryarta ta ce, "Amatar Rahman, kin maida ni kakarki a gidan nan. Na kula ke ma auren kike so." Da sauri Amatar Rahman ta matsa gefe tana tura baki gaba da faɗin, "Ni Allah bana son aure, ina tare da ke da Abu da Mamma." Dariya hadiman suka yi, ni ma dai murmushi nake dan sai ta tuno min da Nabila. Gimbiya Munaya da ke murmushi ta miƙo min hannunta da ya sha adon jan lalle. "Kin ga ta manta da wannan, zo na ji ɗumin ki kin ji." Jikina har rawa yake saboda yadda ta mun tamkar mahaifiya. Na taka a sannu cikin natsuwa gare ta. Durƙusawa ne kaina a ƙasa ina faɗin, "Barka da rana, Ummu." Ina jiyo fitar sautin murmushinta, ta ɗora yatsunta saman haɓata ta ɗago kaina. "Na gode da wannan girmamawa, ɗiyata. Allah ya yi miki albarka, kin ji? Ki yi haƙuri da rashin gani na tun zuwanki." Murmushi na mata ina kasa kasa da idanu don ba zan iya kallonta kamar yadda take kallo na ba, na ce, "Babu komai, Ummu." Murmushi ta sake yi tare da zaunar da ni sosai, ta sallan bayan ta guda biyu. Daga ni sai amintacciyar baiwarta da kuma Amatar Rahaman da ta koma tun cikin kujera tana kumbura mai an ce za a mata aure. Ita ba ta rantse ba za ta yi aure ta bar Ummu da Abba ba. Ku ji min yato, ita ma Munayar ai sun kumo ta Galadima ya daga gaban su Hajiya Innaro. Cikin natsuwa da hikima Gimbiya Munaya ke jin Bilkisu da hira. Abin gwanin sha'awa, babu wani nuna kyara ko izzar mulki kasancewar ta kasan ƙasa da ita. Haka Gimbiya Munaya take ba ta yarda kaskantar da wani ba a rayuwarta. Ta ce ta san ciwon kaskanci, ba za ta so yi ma wani ba. Ita ta san wahalar da zuciyarta ta sha lokacin da suke ƙarƙashin mulkin mallakar Innaro a gidansu. Hajiya Innaranmu ta mutunci, kwanciyar lafiya cikin ƙasa, matar Faruku. Karki min fatalwa da daddare kuma yatsun. Yanda sarauniya ta iya hira har ban san sanda nake ba ta duk amsar da ta buƙata daga gare ni ba, har ta kai mun yi zurfi sosai a hirar fiye da zaton mai hasashe. Kiran sallar zuhur ne ya tashe mu muka koma ɗakin mu domin yi, ni dai ban yi yunƙurin yi ba. Tun da na ga jini a jikina, duk da dai kaina a kulle yake. Muna cin abinci kira ya shigo wayar Amatar Rahama. Ɗauka ta yi cike da zumuɗi tana faɗin, "Minal, kun taho ne?" Ban san me aka ce mata daga can ba, na ji cike da murna ta sake cewa, "Wallahi da gaske nake, tana nan har sai lokacin tarewarta." Daga inda nake ina jiyo ihun su. Ita ma ta miƙe tana rawa da ihu. Ni kan mamaki suke ban Amatar Rahaman irin tsagwaron izza da mulkin nan na 'ya'yan sarakuna san ba ta yi. Ko kina kiga tana wulaƙanta bayi, tana taka su yadda take so. Abinda kawai na fahimta, tarbiyya ce daga iyayensa hakan. An nuna musu bayan gidansu mutane ne tamkar su masu daraja da mutunci, shi yasa san ba sa tozarta su. Ban tambaye ta su waye ba, muka ci gaba da yar hirar mu. Duk da ni fa dauriya kawai nake, hankali na ya rabu ne kashi kashi. Ba a fi mintuna 30 ba sai ga 'yan matan ranar da muka taɓa haɗuwa a salon tare da su Amatar Rahman ɗin. Minal da Amatar Rahman ashe tafiya suka yi, shi yasa ban gansu ba tun da na zo. Suka rungume ni cike da murna. Ni har ma mamaki suka bani, gasu su ma da shegen kauɗi. Ai ko yinin yau dai kaina har ciwo yake saboda surutun su, amma zamana da su ya ɗeban kewa sosai, sai nake ganin su kamar su Ummi. Muna tare Zuhura ta kira waya, yanda suka ji muna waya da ita tana tsokana ta. Amatar Rahman diyar buzaye mai cike da sirrin kyau ta fige wayar ta saka a handsfree, kowa yana ji. A cewar ta su ma yanzu ai ƙawayen Zuhura ne. Duk ƙawaye na sun zama nasu suma. Abin mamaki, da daddare sai na nemi jini na rasa. Ba ƙaramin ɗaura kaina al'amarin ya sake yi ba. Ni a 'yan kwanakin nan san ba ma na gane kaina. Daga wannan al'amari ya wuce sai wannan. Allah na gode maka da wannan jarabawa, ya rabu ka bani ikon cinye ta. Ka ƙara min haƙuri da juriya. Ni fa wannan wasan naku dariya yake bani kai da Kasim.
Boss, gashi yanzu mami ta sake tunzura, komai ya ɗau zafi. Shi ba zai yarda da kaddara ba ne ba. Murmushi je yayi bai ce komai ba, sai ƙoƙarin saka waya da yake a kunne. Daga can Abbati yayi sallama. Amsawa je yayi suka gaisa, ya ce ina fatan yau zaka tashi aiki da wuri don ina son ganin ka. Bana son kuma a wuce yau saboda muhimmancin zama. Daga can Abbati ya ce babu damuwa, ai kama yanka akan gaba don ina son na shigo na maka ta'aziyya dama. Zan shigo bayan magariba, da safe sai na wuce. Jai ya ce kai malam, ni fa yanzu kattai sun daina kwanar man a gida saboda ina da iyali. Yana mai zuba ma Jabir ɗin harara ya ɗauke kansa. Kasa daurewa Jabir yayi ya kwashe da dariya yana dukan stiyari. Jawad yayi guntun tsaki da faɗin kai fa wani lokacin baka da man kai. Ka ishe ni fa. Jabir da ke dariya ya ce baka da amsa yanzu, sai mun isa inda zan sai da wannan jaridar tukunna. Banza ji ya masa, bai sake magana ba, sai ma kansa da ya sake kwantarwa jikin kujerar ya luf. Gaba ɗaya a wannan yinin jiya yayin sa cikin ayyuka, bai bar ofis ba sai bayan sallar isha'i. Haka ya tashi a gajiye, gida ya wuce kai tsaye don Abbati har ya kira sa ya sanar masa ya iso. A da idan za su haɗu a White Street suke haɗuwa, yakan daɗe bai kawo aboki family house ɗinsu ba, sai dai idan ta kama dole. Ta a yanzu wancan gidan a hargitse yake don an ma fidda komai na cikinsa, aiki ake yi tukuru da sauya fasalin abubuwa. Tare suka shigo da Abbati da ke ɗauke da jakar je ɗin a hannu. Ba su zauna falon ƙasa ba saboda yi da ta sosai, suka haye sama. A nan ya bar Abbati, shi kuma ya shige bedroom don ya ɗan watsa ruwa. Ya sauke idanuwansa akan gadon sa ya lumshe su yana mai jin wani iri. Jiya yanzu suna nan tare, wasu abubuwan da ta dinga yi ya tuna, babu shiri murmushi ya suɓuce masa. A ransa mamaki ma yake yadda take matsoraciya aka yi ta shiga aikin nan. Ba shi da mai bashi amsa, don haka ya nufi bayi. Bai wani jima ba saboda yana so su tattauna da Abbati ya kwanta da wuri. Ya shiri cikin kayan barcinsa farare tas masu taushi, wandon har ƙasa. Dama ya siyo musu abin da za su ci a hanya. Hakan yasa yana fitowa ƙasa ya sauka ya ɗauko plate ya dawo inda Abbati ke zaune yana kallo. Sake gaisawa suka yi, Abbati na juya kajin a plate. Jiya kuwa na daga can wajen dining table yana haɗo ma kansa shayi da shan sai ya zame masa jiki yanzu. Ta kai har idan bai ma sha ba baya jin daɗi. Ni ina nawa shayin, cewar Abbati. Hararsa je yayi ya ɗauke kansa ya maida ga TV. Sai ka zauna tun da ni matarka ne na kawo maka. Abbati ya miƙe yana faɗin ka zama matata ai ban mora ba yasin. Ina za an da gabjejen gato kamar ka. Murmushi kawai je yayi ban sake tankawa ba. Sai ma shayinsa da yake sha hankali kwance har Abbati shi ma ya dawo ɗauke da nasa. Bayan sun sake gaisawa suka yi jimamin rasuwar Gimba sosai, sannan je ya ɗora da faɗin bana babu Gimba, dama shi ke tsaye akan rabon kayan nan na azumi. Abbati na rasa wa zan ɗauka ya aikin nan. Gashi ya kamata a ce tun jiya ma aka fara rabon su kamar yadda marigayi yake yi. Abbati ya ce Allah sarki rayuwa kenan, Allah ya gafarta masa. Lamari ne na mutane sai addu'a, san ba ma tsoron Allah, wanda ya ba da bai ci kyashi ba sai kaga masu rabawa sun zama azzalumai. Amma kuma wai da an tashi zagin shugabannin su ma suna da bakin jefa nasu. Je ya ce je dai shiru yayi. Sai zuwa can ya ce Allah ya kare mu da kariyarsa. Duk da guri ya ƙure, zuwa jibi sai a fidda kayan. Kayan mu kuma da za a saida ya kamata kuma ku fidda su ai. I dama mun yi da su labaran gobe idan Allah ya kai mu za a baje koli. Shi sa ni ce zan zo na same ka yau din. Zan ɗauki hutun sati guda wajen aiki insha Allah muga an raba kayan yadda ya kamata mabukatan sun samu. Na gode sosai Abbati, na yi magana da Alhaji Garba Yadi, amma Jabir ne zai tsaya nan ɓangaren shi da su Aliyu don aikin ya muku yawa goma. Ina son wannan shekarar insha Allah mu haɗa da tufafi wa ƙananan yara su ma. Ni kuma ina son hankali na ya tsaya wajen gyaran gidan nan ne. Cikin jin daɗi Abbati ya ce Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara buɗe. Allah ya sa baɗewar haka muna nan muna shagalin sunan babies ɗinmu. Murmushi kawai je yayi bai ce komai ba. Sun ci gaba da tattaunawa har kusan 12 sannan suka kwanta. Abbati a ɗakin baƙi da je ya shiga ya taimaka masa suka gyara, shi kuma ya koma ɗakin sai ya kwanta. Washe gari da je suka koma garin su Gimba ta'aziyya suka sake yi, shi ma kuma aka sake masa, duk da wasu har da munafunci dan sun dasa ƙananan magana akan je ɗan ƙungiyar asiri ne. Shine ya kai Gimba ma aka shanye masa Kasancewarsa shi mutum ne mai saurin fahimtar abu, kafin su baro garin ya karanci abubuwa masu yawa daga mutane. Ya kuma saka an bincika masa inda Baleru yake ta hanyar iyayensa da bai san dawan garin ba. Zuwa azahar suka baro garin. Tunda suka dawo daga garin su Gimba aiki yake babu hutu. Kiran sallar la'asar ne kawai ya tada shi, bayan an idar ofis ya dawo ya dora daga inda ya tsaya. Zamansa bai fada mintuna 10 ba, Hafiz da ke ɗauke da takardu a hannu ya shigo ofis ɗin da sallama, ba tare da je ya ɗago ba ya amsa masa. Hafiz ya zauna a ɗaya daga kujerun gaban teburin yana faɗin, "Yawwa boss, ga fayil ɗin nan, na gama tattara komai. Abin da ya rage mana kawai yanzu shine bin sawunta kawai. Kaga dai dukkan abin da muke buƙata mun riga mun gama samun shi." Jawad ya ɗago yana ɗan bubbuga pen ɗin hannunsa akan labba. Takardun da Hafiz ya ajiye ya ɗauka, sai da ya gama dubawa sannan ya sake ɗagowa ga Hafiz ɗin. "Kamar ba komai ne a nan ba ai Hafiz. Rose ta baka dukkan bayanan da ke hannunta ne. Akwai kuma bayanan restaurant ɗin nan, shi ma ban gansa ba a nan." Hafiz ya ce, "Oh sorry, wallahi na ma sha'afa sosai. Na gidan cin abincin nan kamar suna hannun mami ne fa. Jiya na so amsa sai kuma na iske bata zo ba. Bara na amso su sai na haɗo da na hannun Rose ɗin." Dakatar da shi jiya yi ta hanyar ɗaga masa hannu. Rose ta fita ita da Aliyu. Mima kira ta ta kawo, ni ma akwai aikin da na saka ta ma ita da dawo. Dawud shi ya kawo nasa, ita shiru kake ji. Miƙewa Hafiz sai zuwa gaban landline ɗin ofis ɗin yana faɗin, "Bara mu ji to ko ta kammala duka." Jiya bai ce komai ba, ya ci gaba da aikinsa yayin da Hafiz ya yi waya department ɗin su Bilkisu. Kiran ya same ni. Duk da na san dalilin kiran, sai daga bayana ya faɗi. Dama tun ɗazun Dawud ya sanar min ya kai nasa aikin da ya saka mu a tare. Miƙewa ne na tattara files ɗin guda biyu na fita. Da sallama na shiga ofis ɗin bayan na yi knocking an bani izinin shiga. Na ɗan sanyi ganin akwai Oga Hafiz a ofis ɗin. Shi ne ma ya amsan sallama ta. Dudan na hakan bai ko ɗago ba, gaba ɗaya hankalinsa na kan kwamfuta. Ina ma shigowa ƙarar danna keyboard ɗinsa sai ta fara tarata. Inda yake dannawa da sauri da sauri yasa ake jin ƙararsa sosai. Da fara'a Oga Hafiz ya tarbe ni. Na gaishe sa ina miƙa masa fayil ɗaya a cikin biyun da na shigo da shi, tunda na san dama shine wanda zan baiwa. Ɗayan kuma na matsa teburin boss na ijiye. Murya a sanyaye na ce, "Barka da yamma." Ba tare da ɗaya ɗago ba ya ce barka, ya ci gaba da aikinsa. Duk da yanda ya min ɗin haka na sake dannewa na ce, "Gashi na kammala, sai dai result ɗin shayin hannun nasa ɗin bai fito ba." Dakatawa yi daga abin da yake yi, ya ɗago min manyan idanuwansa da ayo suke farare tas, sai dai sun ɗan kumbura alamar cike suke da gajiya. Saurin janye nawa ne lokacin da sautin muryarsa ta fara isowa cikin kunne na. "Wa kika kai mawa?" Yin maganar har yanzu idanuwansa a kaina, tun ina jin yadda suke shiga bargona. Cikin natsuwa ta ce, "Sa da na je ofis ɗin Umar baya nan, sai na gamu da Hashim." Cikin kaushin murya ya ce, "Hashim, kina nufin shi kika ba mawa?" Yanda ya maganar ya sa ni ɗagowa ni dube sa da sauri. Dan masifa har fararen idanuwan nan da na gani yanzu sun sirka da ɗan ja. Na kula da ya shiga ɓacin rai zaka ga idanuwansa sun sauya kala. A ɗarare na ɗaga masa kai kawai, uffan bai sake cewa bai ɗauki wayar landline ya kira. Hafiz da duk yana zaune yana kallon su ya kalli Bilkisu. "Mami, garin yaya kika ba mu Hashim bayan ba shi aka ce ki ba mu ba?" Kaina a ƙasa na ce, "Wallahi ni ban san akwai matsala ba ne. Na fito shi kuma zai shiga ofis ɗin, shine yake tambaya ta ko lafiya. Ni kuma na ce masa wajen Umar na zo, shine ya ce bara ya ijiye masa. An jima sai na dawo ya amsa. To kafin na koma ɗin ne kuma muka yi fitar ranar. Jiya kuma ban zo ofis ba. Ɗazun na koma ansowa don na tattara komai, shine Umar ɗin ya sanar min bai bashi ba. Amma ya fita, idan ya dawo zai tambaye sa ko ya manta ne." Hafiz ya ɗan girgiza kansa da faɗin, "Ki rinka kula kin ji, duk wanda ba a ce ki ba mu abu ba ki daina bashi. Wannan aikin namu da kike gani kowa taka tsantsan yake yi, shi yasa zaki ga a komai ana taka tsantsan. Bara ni na je wajen Hashim ɗin da kaina." Boss Jawad ya dangwarar da kan wayar a ƙasa saboda ya kasa samun Umar ɗin ma. Bai ce ma Hafiz komai ba har ya fice, kansa ya dafe cike da takaici. Ya miƙe tare da tura kujerarsa baya da ɗan ƙarfi, ni har ma na tsorata. Ya taku ɗaya biyu kafin ya juyo yana kallo na. Yanda ya matso dab da ni ya sa na mai da kaina ƙasa, ya ɗan buga teburin da faɗin, "Wai sai yaushe ne zaki daina bani ciwon kai ne yarinyar nan? Wata rana sai na soya miki kamannin fuskar nan taki mai kama da ta mage idan baki dawo hankalinki ba." Yayi maganar da yunƙurowa kamar zai make ni. Baya ne da sauri cikin zafin nama na tura kujerar.
Miƙe tsaye. Don yadda ya fusato ɗin nan, na san zai iya make ni. Jiya da takaici yake neman shaƙe ma numfashi ya ce, "Zo nan, idan kuma kika bari ni na zo sai na karya ƙasusuwanki." Idanuwa na cike da ƙwalla na kalle su ina tura baki kafin na samu damar bashi haƙuri. Na ce, "Ni kike murguɗa ma baki?" Saurin ɗagowa ne ina kwalalo idanu waje, ku ji min sabon sharri. Ni yaushe na murguɗa baki don Allah jama'a? Ganin fa da gaske ni yake nufowa, fuska a ɗaure, sai na fara ja baya. Bai fasa biyo ni ba kamar yadda ban fasa tafiya ba da baya ba. Ina yarfa hannu, ji ne tamkar na sake fitsari. Yayi bala'in ɗaura fuska yanda na tabbatar yau idan ya kama ni sai ya karya nan da yake faɗa. Cikin sarkewar harshe na ce, "Ni wallahi ban murguɗa maka baki fa fasa, kuma Allah ba ni da lafiya ma." Ne maganar daidai na dangane da bango, shi kuma ya iso dab da ni. Ina rufe baki ana turo ƙofar. Ido huɗu muka yi da Ross kafin baki na iya sake furta wani abu na ji an fusgo ni na faɗo saman ƙirjin mutum. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.